Kowane tsuntsu.
Kukan gidansu yake, Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Wata amarya ta kashe mijinta har lahira da wuƙa. Shin ko me ya yi zafi haka? A nan ko wani matashi ne ya girba talatarsa a Laraba bayan da aka ba shi mota, sannan ya salwantar da iskan gas ɗin da take cikinta.
A mutane da suka yi alkawura na za su ba da gudunmuwa da su taimaka su ba da wannan gudunmuwa da suka yi alkawari tsakaninsu da Allah.
Shugaban kwamitin ginin masallacin Ɗan Fodiyo kenan ke kira ga waɗanda suka yi alkawura da su yi ƙoƙari su cika alkawuran da suka ɗauka. Wa'annan da ma wasu ƙayatattun rahotanni na nan ƙunshe a cikin shirin Kowane Tsuntsu na rana.
Kukan gidansu yake, Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, sunana Aliyu Husaini Badukko, sannan ka da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Kowane Tsuntsu na rana. Shirin Kowane Tsuntsu dai shiri ne a bisa al'ada ke kawo maka rahotanni iri-iri, kama daga ban tausayi, ban dariya, ban al'ajabi, har ma da ban haushi. Har wa yau, shirin bai tsaya nan ba, domin ko yakan yi zuzzurfan bincike kan lamarin da ya shafi al'umma. Za mu faro shirin namu ne da batun tarbiyya. Duba ga cewa a halin yanzu dai ana ganin tarbiyya ta yi karanci musamman a tsakanin matasa, inda ake samun matasa da dama kan shiga halin ɗauke-ɗauke da ƙwace da shaye-shaye da sauran wasu miyagun laifuffuka da ake ganin matasa a halin yanzu sun mai da hankali wajen shigansu. Shin kowane tsuntsu da ya arba da wasu matasa sun bayyana dalilan da yake sawa ake samun irin wa'innan sangartattun matasa da miyagun ɗabi'u.
Ko sunana Abubakar Haruna, wanda aka fi sani da Abu Tela, mazaunin garin Badi. Baka iya ba da abin da baka da shi. So duk mutumin da bai da tarbiyya ba zai iya ba da tarbiyya ba. Tun daga neman auren wani lokaci ake ɓata tarbiyyar abin da za a haifa. So a yanzu ta kai ga a haka da ake ciki, za ka samu mace tana ƙoƙarin neman wani magani don mallakar miji. Duk matar da ta yi wa mijinta asiri, wallahi sai Allah ya jarraba ta da 'ya'yanta.
Eh, sunana Abdulkarim yake Kura Communication. Eh to, farko dai gaskiya abin da sa matasa suke irin wannan abu, yawanci gaskiya za ga akwai sakaci na iyaye. Farko za a tsawatar mai ba yaro idan ya yi laifin, za ga yayi sun yi ƙoƙari sun shiga sun fita akan lalle lalle su an so belin yaron nan a bisa irin abin da yake abubuwa. Amma inda a ce an ɗaukan mataki sosai, iyayen ma su ma suna ɗaukan mataki da kansu, ko kuma idan yaro ya yi abu haka a ɗan yi banza da shi, a ladabtar da shi haka, ya gane cewa to idan ya fito kaga gobe zai ƙara.
Eh, kamar yadda aka sani a kasuwan waya, sunana Babangida Jogos. Kani da Allah, shaye-shaye ne na zamani da ya zo. Irin wannan codeine ɗin nan da menene, tunda yanzu har ce kwalba har ta kai 7,000. Kaga mutum baya aikin komai, amma dan dole sai ya sha. To kaga me zai dole sai dai sace-sace da kwacen waya. Shine kawai abin. Kuma kaga waya ita ce take da sauƙin da mutum zai ɗauka yanzu yanzu a bashi kuɗi. In ka ga yaron ka yana shaye-shaye, dole ka sa mai ido. Tun daga nan gida ma za ka ga ɗauke-ɗauke ya fara daga gida ma, balantana ma waje.
Sunana Naziru Nagarta AA Communication. Eto abin da ke sa matasa aikata laifuka shine rashin kula, nan kuma su rinka sa ido a kansu. So kaga kaman akwai ɗaure ma yara gindi, shi ma kanshi yana kawo yaro ya lalace.
Sai dai wasu iyaye sun bayyana cewa akwai hanyoyin da ya kamata a bi domin magance wannan lamari da yake kama da ana magani kai na ƙaba.
Sunana a Umar Adamu Abubakar, wanda aka fi sani da Umar Barin Wuta Barnawa. Ina kira ga iyaye yan uwana, ya kamata mu kula cewa wannan yara fa Allah ne ya ba mu su, kulawa da tarbiyyar yaran. Idan aka kula da tarbiyyar yara, ka kula da safe daga ina yaron ina ya dawo makaranta, ya je ya wuce wajen sana'a, ya dawo wurin sana'a ya zauna ya lesson, ya kwanta, ya ci abinci, ya tashi, ya koyi karatu, ya koyi sana'a domin ya zama mai dogaro da kansa, ya koyi karatu domin ya zama mai tarbiyya a rayuwa. Wannan shine kiran da nake so in yi da iyayen yara.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Alhaji Kabir Isa Gangari da Sarkin Hayin Malam Bello. Eh to, alhamdulillah, kullum maganar da muke yi, abin da yake haifar da irin wa'annan son iyaye da mutane suka bar tarbiyyar da Allah ya ba su, ko kuma in ce amanar da Allah ya ba su. Za ga ƙaramin yaro iyaye sun tusa shi a gaba, maimakon su bar haƙƙin maƙwabtaka a ladabtar da yaro ko kuma a sa shi a hanya. Za ga iyaye kawai a ɗan nasu kawai suke so. Don haka duk abin da yi sai ga suna Bayan shi an yi ma a ce ma bai yi ba, har ta kai sai an kama yaro dumu-dumu da ya yi abin, sannan kuma iyaye za su riƙa cewa kaddara ce bayan su suka saki tarbiyya. To mafita dai shine duka dai mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah idan muna son mu mori rayuwar yaran nan tun muna da rai.
Daga batun mutuwar zuciya da ake samun wasu matasa a halin yanzu suke fadawa, hakan yasa babban limamin masallacin Juma'a na Ɗan Fodiyo da ke unguwar Sunusa nan cikin garin Kaduna, Malam Hadi Aliyu Daura, ya yi huɗu basa da yau, inda ya kira ga matasa da su kasance masu jajircewa wajen neman na kansu, kar su zama 'yan alaba kuma samu.
Duba ta ji hankalin samari ko dukan mu dai cewa kada mutum ya zauna a haka, dole ne mutum ya tashi nemi ainihin abin da zai ci, arzikin shi, nemi arzikin shi. Allah da kansa a cikin Alkur'ani ya faɗa: fabtagu indallahi rizqa wa'budu, ku nemi arzikin Allah, ku tsaya kuma ku bauta mishi, washkuru lahu, kuma ku gode masa. Ya nuna cewa ba halicci wani dan adam ba a wannan rayuwar in dai mutum ne, sai da Allah ya nuna masa gurbin da zai ci abinci, sai dai ya ki bin wannan gurbin nan abinci. Wani Allah ya bashi ainihin kasuwanci zai yi, wani aiki zai yi, wani noma zai yi, wani sana'a zai yi, wani kaza, gashi nan abubuwa da yawa. Allah shine ya ba kowa gurbin aiki. Yace waja'alna lakum ma'aish, mun sanya kowa inda zai rayu. To sai ga wani ya watsar da rayuwar, ya kama abin da ba shine Allah ya dora kai shi. Wani shaye-shaye zai kama, wani shirme zai kama, wani dan tasha ne, wani haka dai, ga sunan abubuwa daban-daban. Abin da Ubangiji ya dora ma akai na neman arzikin, galibi wasu sun kau da kai, ba sa yin wannan. Allah ya ta na cewa famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, ku shiga lungu da lungu ku ci arzikin Allah. To me yasa zaka zauna a gida kana wahala, kana cikin talauci? Don malamai sun tabbatar cewa shi talauci shine wasila ko tsani na takbilul insan, wanda ke mai da mutum wawa, ya zama kamar wani sakare ba a yi da shi. Wani malami yana cewa idan mutum na da arziki, sa sufa mai kyau da sufa mai kyau, ko kare ya gano shi sai dai yana girgiza bindin shi. Yace amma idan ya zama to talaka ne ya zo da hanya irin na talakan nan, ya ce haushi yake buɗe haƙoransa saboda kawai ya ga abin da bai kamata ya gani ba.
Idan kunne dai ya je, gangan jiki ya tsira. To wannan ya shirin namu ya tsallaka kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Mando, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Nasir, ta yanke wani matashin direba hukuncin ɗauri ne a gidan maza, bayan da kotu ta same shi da salwantar da wani mai na diza da kuma kuɗin sa ya kai ₦160,000. Sai dai a lokacin da ɗan sanda mai shigar da ƙara a wannan kota, ASP Sha'aibu Yahuza hukumar Ikara, ya gabatarwa da kotu da wannan matashi. Sai dai kuma matashin ba tare da ya ba kuliyaman ta sabo wahala ba, ya amince da laifin da aka zara a wayarsa. Nan take alƙalin kotun mai shari'a Muhammad Nasir ya yanke masa hukuncin biya wannan kuɗi da suka kai ₦160,000 ko kuma zaman gidan daɓaro har na tsawon shekaru 3 yana ta ɗibar gabza ba tare da ya samu sassauci ba. Fitowa mu daga kotu, shirin Kowane Tsuntsu ya ji ta bakin wannan matashi, ga abin da yake cewa.
Aminu Siraju, mazaunin Cancagan Mina, Niger State. To mai ne dai ake tunanin ni na ɗiba, kuma ni ban ɗiba.
Wani irin mai?
Diesel, kuma tuƙi nake masa a gida. Sun bani mai daga nan daga Lagos zuwa mai lita 900 suka bani daga Lagos zuwa Maiduguri. Suka bani lita 900, na biyo hanya, motar na matsalar nozira. Sai na ce musu motar suna da matsalar nozira, sai aka kawo nozira sababbi, aka an ba masu kyau aka kawo aka saba. Sai muka biya motar na yaƙi. Mun zo nan Kaduna, cikin tsakiyar hanya ya ta tsaya, mai ya ƙare. Da mai ya ƙare sai na kwance ƙasa na tanki sama, sai na ƙara ta Maraban Jos. Na shiga gareji sai na gaya musu, na ce musu man su ya ƙare. Suka ce ya ra'ayin mai ya ƙare, sai na ce musu a motar suna shan mai, kuma ba a ni ban kwasan mai ba, mai mota ta sha man su. Yanzu hukunci dai an ce in biya 100,000 da kuɗin man da ya zan biya. Sai aka mun ban biya ba dan je gidan yari shekara 3 ne ko shekara.
Mai sauraro, kana saurara shirin Kowane Tsuntsu ne ke zuwan maka daga sashen Hausa na gidan rediyon Victor Nasara, wacce ke watsa shirye-shiryenta a kan mita 98.9 a zangon FM.
Labarai ne don faɗakarwa al'umma, labari don ban al'ajab kan sake himma, labarin nutsuwa ko sanya nadama, labarin girma da sanarwa al'umma. Invicta Nasara su ne ke wanzarwa.
To madalla. Idan shirin namu ya tsallaka jihar Bauchi kuwa, wata amarya 'yar kimanin shekaru 21 a duniya mai suna Maimuna Suleiman ta kashe mijinta har lahira mai suna Aliyu Muhammad ta hanyar daɓa masa wuƙa. Lamarin dai ya faru ne a unguwar Ƙofar Ɗumi da ke jihar Bauchi.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ASP Aminu Gimba Ahmad ne ya ba da aukuwar wannan lamarin, inda ya ce wannan lamari ya auku ne a ranar 5 ga watan Yulin wannan shekara da muke ciki da misalin ƙarfe 6 na yamma. ASP Gimba ya ce bayan da suka samu labari sun kuma garzaya gidan domin kai ɗauki, amma da suka ɗauka mijin da matar zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, sai likitoci suka gudanar da bincike kuma suka tabbatar da cewa Malam Aliyu fa ya riga mu gidan gaskiya a sakamakon raunin da ya samu a ƙirjinsa, yayin da wacce ake zargi ta samu ƙananan raunuka a jikinta. Kakakin rundunar ya ce wacce ake zargi ta amsa da bakinta ita ta aikata wannan aika-aika. Ya ce ya zuwa yanzu dai tana sashen binciken manyan laifuffuka na rundunar 'yan sanda, ana ci gaba da bincike kafin gurfanar da ita gaban kuliyaman ta sabo domin ta girba abin da ta shuka. Ta mu a nan sai mu ce Allah ya raba mu da aikata aikin da na sani. To ne yanzu kuma shirin Kowane Tsuntsu ya tattauna ne da shugaban kwamitin ginin masallacin Dan Fodiyo da makaranta, wato Alhaji Abdulsalam Hashim Aliyu, inda ya mana ƙarin haske dangane da ginin makaranta da na masallaci.
To alhamdulillahi, muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu gudunmawa kuma yake taimakon mu, kuma muna roƙon Allah ya ƙara taimakon mu akan wannan aiki da muka sa a gaba. Wannan aiki alhamdulillahi tun farko mun yi ma jama'a bayani akan za mu wato sabunta ginin masallacin Ɗan Fodiyo da kuma makaranta ta Usman Ɗan Fodiyo. Alhamdulillahi, farko mun fara da gina makaranta wanda gini ya yi nisa, kusan dama hawa biyu muka yi za mu gina, kuma alhamdulillahi an gama ɗakin na hawa biyu, abin da ya rage yanzu a kai ƙarshen wato gini na makaranta. So kusan ita makaranta alhamdulillahi ginin ta yi nisa sosai. Masallaci shi ma kuma alhamdulillahi an faro aiki, saboda aikin masallaci aiki ne wato ba ɗan ƙarami ba. Niyyar mu ita ce mu sabunta ginin wannan masallaci. To saboda haka da aka zo wajen foundation na masallaci an ɗan samu tsaiko, wanda yake aiki ne ake yi a ilimance, wanda an tanadi injiniyoyi da za su yi kula da wannan aiki. Saboda haka duka abin da waɗannan injiniyoyi suka ce za a yi gwargwadon wato iliminsu, haka muke bin wannan aiki domin mu ga mun samu nasararsa. To alhamdulillahi kuma aiki ga yanan jama'a sun gani, wato an yi tafiya wanda har an fara gini kusan yanzu ana buga linta insha Allahu, ana buga filoli, daga filoli sai linta, sai kuma insha Allahu abin da ya ci gaba da izinin Allah.
Nan kuma ya yi kira ga waɗanda suka ɗauki alkawari da su ƙoƙari don ganin cewa sun cika alkawaran da suka ɗauka.
In Allah so ya yarda, wato mu muna da hope, muna da yaƙini da taimakon Allah, Allah zai kawo mana gudunmuwar da za mu ga mun ƙarasa wannan aiki. A wato ƙofa a buɗe take ga al'umma da su taimaka domin ci gaba da wannan aiki a ƙarasa shi. Daga cikin al'umma lokacin da muka ƙaddamar da wato neman taimakon ginin wannan masallaci, akwai waɗanda suka yi alƙawura za su ba da gudunmuwa, suka faɗi abubuwan da za su ba da. To har yanzu daga cikinsu wato ba su cika alƙawuransu ba. Saboda haka muna kira daga waɗannan mutane da suka yi alƙawura na za su ba da gudunmuwa da su taimaka su ba da wannan gudunmuwa da suka yi alƙawari tsakaninsu da Allah.
To mu ana sai mu ce Allah ya ba da ikon taimakawa. Me sauraro, duka-duka nan muka kawo ƙarshen shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana. A madadin shugaban sashen Hausa na gidan rediyon Victor Nasara, Aminu Sani Sadu, sai abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku. Aliyu Hussaini dan mutan Badu kwake cewa a huta lafiya.
Labarai ne don faɗakarwa al'umma, labari don ban al'ajab kan sake himma, labarin nutsuwa ko sanya nadama, labarin girma da sanarwa al'umma. Invicta Nasara su